To jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku barka da zuwa, kuma ina son ɗauki wannan dama in gode muku a matsayin ku na shugabanni da jagorori wanda kuke tafiyar da wannan tsari na jam'iyyarmu da ƙungiyoyinmu da muke da su a wannan jiha. Kuma musamman na son godewa yan kwamitoci da suke zuwa wasu jihohi da kuɗaɗensu da lokacinsu da shiga haɗari iri-iri. Ina son godewa duka scholars, musamman ma kaga shi ma ya zama ɗan Kwankwasiya ne. Kuma abin sha'awa shi ne duk shugabanninsu tun daga kan Tanja, wataƙila ma tun kafin Tanja har zuwa wannan shugaban, kowa jar hula yake sawa kullum. Wataƙila ma a Nijar ba ka sa jar hula, ka yi nesa da gidan gwamnati a Yamai, saboda a wannan ƙasa sun ɗauki tsari mai kyau na tafiyar da gwamnati. Ina so zan da gode muku ƙwarai da gaske saboda abubuwa da yawa da ake ci gaba, musamman zagayen da ake. Wannan zagaye yana ba ni sha'awa kuma ina jin daɗi. Ya nuna cewa yanzu maganar ba wai ta tafiya ce wata mabukata a Najeriya, talakawa musamman, za a yi abubuwan da za a kyautata musu, a ɗaga su irin halin da suke ciki a yau. Yau an shiga matsatsi mai yawan